Karatunmu na Sahihu Muslim, don za mu zo hadisan da ke magana iyayen Annabi suna wuta. Amma kaga har yau ba a taɓa karatun ba a makarantar nan tun da ake. Rabon da a yi karatun ma kaf yau wajen shekara 15 da aka yi karatun Ahkamul Jana'iz, a cikin karatun Ahkamul Jana'iz abin ya zo. To amma ana nan cikin Sahihu Muslim ɗin nan, a nan cikin Kitabul Iman za a zo kan hadisin. Haka zo kuma haka za mu karanta, mu fassara, mu ji menene malaman sharhi suka ce. To za ka ga cikin ku wani zai zo ya ce, "Da Allah malam, da dai an zo irin hadisan ta da Allah, munafikin Allah, dan biɗa yayi tasiri a kanka." Abin da aqidan mu ta hukunta sai mun faɗi wannan.
Shi Abu Huraira kaga shi ya ruwaito wannan hadisi wanda ya ce na mahaifiyar manzon Allah ya ce tana wuta ko? To shi kuma Abu Huraira nan shi ya ruwaito wani hadisi na cewa wata karuwa bata bar karuwanci ba, kawai daga ta ba kare ruwa sai aka bata aljanna. Ita kuma wadda ta haifi manzon Allah ya ce ya wuta ce.
Kare ta ba ruwa.
Eh, kare ta ba ruwa. Kuma shi Abu Hurairah duk shi ya ruwaito hadisan. Ka ya kamata mu karanta wannan hadisin. Ya kamata mu karanto shi. Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi, duka Abu Hurairah kuma shine marwaicin. Bukhari ya ruwaito shi a hadisi na 300 da 3467. Shi kuma Muslim ya ruwaito shi a hadisi na 2245. Ya ce an Abi Hurairata, daga Abu Huraira. Abinda ya ce an namra'atan, bari mu karanta na Muslim ɗin to. An namra'atan baghiyan, wato wata mace karuwa, ra'at kalban, sai ta ga wani kare, fi yaumin harin, cikin zafin rana wannan wunin, yudifu bi irin, yana kewaye wata rijiya. Qad adlaga lisanahu, har ya zazzago harshen shi yana ta shesheka irin buƙatar ruwa, min al'adashi, saboda tsananin kishirwa ta kama shi. Fa naza'at lahu bi muqiha fa ghufira laha, sai ta ɗauko takalminta ta ebo ruwa ta ba karen ya sha, kawai sai aka gafarta mata. Ba a ce ta bar karuwancin nan ba, ba a ce ta yi sallah ba, ba a ce ta yi wani abu na ibada ba, kawai sai aka ce dalilin wannan kawai shi kenan ya aljanna ce. Amma kuma ga wadda ta haifi manzon Allah, shi Abu Hurairah kuma shi ya ruwaito hadisin ya ce ya wuta ce. Kuma shi ya ce ga kuma zancen ceto cewa za a shiga, manzon Allah zai shiga aljanna, duk wanda ya zama yana da ƙwayar zarra ta imani za a shiga wuta a hidda shi ya tai gidan aljanna. Amma aka ce banda iyayen shi. Kenan su ƙwayar zarra ma ba su da shi kake nihi. Allah ma ya kamata ma mu kawo ayoyin da suka rusa wannan labarin kwata-kwata daga yau a ƙarar da maganan nan. Shi Allah ya gaya mana shi Annabi Muhammad da wani lokaci ya zo. Ƙur'ani ya gaya mana Annabi Muhammad ya zo ne lokacin da Annabi Isa ya wuce. Ana kiran lokacin lokacin fatratin minar rusul, lokacin yankewan manzanni. A lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Sannan kuma da Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu kasance muna azabtarwa ba hatta na ba'asa rasulan, sai in mun aika manzo. Kenan ba mu yi ma mutane azaba sai an aiko masu manzo sun ƙaryata. To shi kuma Annabi sadda ya zo, Annabi Isa ya daɗe da wucewa. Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, ba mu same ka kana maraya ba muka tattaro ka. Kenan sadda Annabi ya zo iyayensa sun rasu, maraya ne. To a lokacin yayi da'awa, da yayi da'awa a lokacin duk wanda ya yi imani kenan ya yi imani da Annabi, wanda ya karyata kuma ya karyata Annabi. To amma sadda ya fara da'awai yana maraya, bai da iyaye. Shi kuma Allah ya ce to ba mu yi ma mutane azaba sai in mun aiko masu manzo sun karyata. To gaya mani kenan su iyayen manzon Allah, tunda Allah ya ce manzanci an bashi yana maraya, wane manzo ne suka karyata sai aka yi masa wannan hukuncin? Ya kamata ka riƙa gane karatu. Ko hankali na ratse ma mota kawai gare ka, ya kamata ka gane wannan karatu. Ba dole sai ka taɓa shiga wata makaranta ba. A ce kawai in ka ga mota kana iya ratse mata. Allah ne ya ce ban yi ma mutane azaba sai na aiko masu manzo sun karyata. Sai Allah ya gaya mana akwai lokaci da ake kira fatrat, ala fatratin minar rusuli. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin minar rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir. Allah ce ya ku Yahudu da Nasara, manzon mu ya zo muku, shine Annabi Muhammad. A wani lokaci ya zo? Ala fatratin minar rusuli, lokacin yankewan manzanni, Annabi Isa ya wuce sannan ya zo. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir, dan ka ku ce wani mai gargaɗi bai zo ba, to ga nan an aiko maku. Allah ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. To kenan yanzu dole ka gane cewa sadda Annabi ya zo, to sannan Annabi Isa ya wuce wannan zamanin, Allah ya ce ba a yi masu azaba tunda ba a aiko masu manzo suka karyata ba. Ina fata an gane. To zancen kuma mahaifiyar Annabi, Allah ya ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Duka biyun aka ce Annabi ka nema masu gafara. To ina so in tambaye ka, a tarihin manzon Allah kaf, ka gaya mani wata addu'a da Annabi ya taba yi Allah bai ansa ba.
Gaskiya ne.
Karanto ka ce Annabi ya taɓa roƙon kaza Allah bai mai ba.
Alamar tambaya.
To nan Allah ne ya ce wa Annabi irhamhuma wa qul, ka ce irhamhuma, Allah gafartawa iyayena kamar rabbayani saghira, kamar yadda suka rene ni tun ina ƙarami.
Ƙwarai ko.
To Annabi ne ya roƙan ma iyayen shi gafara, kuma mun yi imani Allah ya ansa.
Ƙwarai ko. Akwai addu'a da ya samu.
Eh, ina akwai wata addu'a da Annabi ya taɓa yi wanda aka ce wannan addu'a Annabi yayi amma Allah bai ansa ba, ga min ita.
Gaskiya ne.
To ga ta ya roƙa ma iyayen shi gafara, kuma rabbirhamhuma sai da aka sa tasniyar su su biyun.
Kuma Allah ne ya umarce shi.
Allah ne ya umarce shi, Allah ne ya ce irhamhuma kamar rabbayani sagira. To kawai uzuri ɗaya gare ku duniya na jahilci.
Gaskiya.
Kawai kuna jahilta abubuwa.